Wannan bawan Allah yana ciki ko? Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Gata malam.
Yanzu sallama nike ta yi.
Gata malam, har na riga na shiga.
Ka ji Haɗa ga murya nike ta yi.
Maka lauya ni.
Assalamu alaikum.
Ya gida?
Ya jama'a?
Ya ƙoƙari, malam?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya haƙurin mu na wannan bawan Allah kuma?
Kai kai, Malam Muhammadu.
Kai.
An yi rashi.
Kai.
An yi rashi.
Kai, rayuwar nan ba ta da tabbas.
Abin da nake tunani. Na zuri'a da wannan bawan Allah ya bari.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yara Yara ƙanana ce ma da wa'anda ba su iya kau da karama, malam, balle su kawo ma uwa wani abu.
Allah sarki. Wai bawan Allah na, in tambaye ka, wai rashin lahiya yi? Jinya yi ne?
Wani irin tambaya ce? Ƙasa ce babu sauran zaman lafiya har abada. Haka za mu ci gaba da tafiya muna mutuwa guda guda.
Ka ji ni kuma abin da ke damuna da kai wallahi, kai matsalar ka kenan wallahi.
Kamar ya?
Yo, me ya kawo ƙasa ce ba zaman lafiya? Kai da na tambaye ka, bawan Allah nan jinya yayi?
Amma da ka san makasudin da ya sa wannan bawan Allah ya mutu da abin da ƙasar take ciki, kai ka san ba zaman lafiya, ba tausayi, ba imani, ba adalci. Dole mutuwa za mu ta yi guda guda wannan.
To yanzu kana nufin rashin adalci ne ya kashe shi? Ko me kake nufi?
Akwai rashin adalci kuma har abada an ci gaba da wannan kenan.
A'a, da Allah ka bari, da Allah ka iya kama kalmomin da zaka furta. Ya zaka ce za a ci gaba da ba zaman lafiya ba kaza? To bawan Allah daga ya rasu akwai wanda zai dawama?
Ba haka ba ne ba, akwai abubuwa da dama wa'anda ka san wasu baka san wasu ba.
Eh, ni ban san gaibu ba, kai ma baka san gaibu ba.
To ƙasar nan ka kalli tahiyarta, shin tahiya ce wai ta gyaruwa ko ta rashin gyaruwa, kuma wace hanya aka bi don gyarawa?
Ikon Allah. To kai yanzu duk me ya kawo wannan?
Ni yanayin tahiyar da ake ciki shi yasa ni wannan magana.
Ai addu'a za a yi, Allah ya sa a gyara.
Ya da su nawa har Saudiya an ba da kuɗi an je an yi ɗawafi, mutanen daskararrun zuciya ga
Da ka ji da tsakanin da Allah, wayannan maganganun da kai ba su dace ba. Ya kamata ana ɗora ka bisa hanya. Ya kamata ka gane cewa bisa hanya ake ɗora ka, ka san irin kalmomin da za ka yi ma ƙasarmu da kuma sauran al'umma. Bawan Allah daga ya rasu dama ai ciwo kowa da irin abin da ke kashe mutum, ai ko kowa da ajali ne. Amma saboda Allah kai Malam Jamilu haka za ka yi ta cewa ba mu zama lafiya, ba mu kaza, ya za ka riƙa kira mana rashin zaman lafiya? Ka ji tsoron Allah, wannan ba yi ba ne.
Malam Muhammadu, yadda na shiga gidan shi kafin ya rasu, na tadda iyalan shi ba ci ba sha, ba wani makwabci mai hali wanda ya taimaka mashi ba.
Ina jin
Abin in aka yi ta yi maka lissafi, tashin hankalin ba ƙarami ba ne ba.
To ai Ina zuwa, ai ba ɗin ta yi yawa ga al'umma yanzu. Wani ci ɗayan ya samu ma ya ci a rana sau ɗaya, ai ya gode ma Allah.
To saboda me ba mu da shugabanni?
A'a, muna da su mana.
To me amfanin su?
To ni yanzu ka tambaye ni, ni shugaba ne? Dan Allah.
An ga maka sa yaushe za a zanna lafiya?
To ya kake so?
Har wa'annan abubuwan da aka rena har sai an gyara su shine za a samu zaman lafiya.
Me kenan aka rena?
Wannan rishin adalci, rishin imani, rishin tausayi, rishin tawakkali, wa'annan ba ɗin wallahi sai an gyara su za a zanna lafiya.
Ni abin da nake so da Allah, ina so ka dawo kan hanya. Ka daina waɗannan kalmomin na ba za a taɓa zama lafiya ba, matsala ce gaskiya. Ba addu'a ba ce ta kirki kake ma al'ummar musulmi, al'ummar Najeriya kai ko kuma al'ummar ƙasarmu. Ka ji tsoron Allah. Ka furta magana mai daɗi ko ka yi addu'a, in baka iya ma ambatan alkhairi ka yi shiru. Haka manzo ya ce, in baka iya hidin alkhairi to ka yi shiru da bakinka, ya hiye ma alkhairi.
Gaskiya ne.
Haba da Allah, ka dawo kan hanya. Ana gwada ma ga hanya kana ta bauɗewa, kana cewa ba zaman lafiya, ba za a taɓa kamar ya da ba zaune ake lafiya ba. Da muka canza ba sai Allah canza mana ba? Ba laifin mu ba ne da muke ganin laifin shugabanni ko laifin mai unguwa ko laifin kaza. Ai mu ma ba mu jin magana. Mu muka canza daga ni'imar da Allah ya mana muka koma iya shege, ko dole kuma iya shege ya tabbata kanmu.
Mu ma muna da laifi.
Muna da laifi mana. Ba ka so na ban san ka makwabci, ko kuma na kwana da yawa kai ka kwana ƙoshi, kana makwabci na baka damu ba, ka fifita ɗanka ka ƙyale nawa. Kana da hali ban da hali, ka so kanka baka so ni ba, baka so na da alkhairi ba ni son ka da alkhairi. Yau ce za mu zauna lafiya? Iyayenmu da kakanninmu da ya suka yi? Makwabci bai iya kwana bai san halin da makwabcin shi yake ba, ya kwanta ya bacci. Amma yanzu ya muke?
Tabbas.
Da ka ja gida kai ka ƙoshi shikenan, ya kai ba ruwanka, kowa ma ya mutu. Kai wani ma ba da ɗan uwan shi yake a kama shi don ya samu kuɗi. Ka gaya ma akwai ran da za mu zauna lafiya? Ko shugabannin ne suka zo suka ce wani sawa ne ya kama wani? To ya za ka zargi shugabanni?
Me zai sa ka ce shugabanni sun yi kaza, sun yi, ba su da adalci? Mu ke ba mu da adalci, mu ne azzaluman, mu muka zalunci kanmu. Mu gyara mana, mu so juna.
Ni ma dalili, wato nan wurin mai shayi da muka zanna, na ji mutane suna ta cewa laifin shugabanni ne, ni ma shi yasa na ce ni ma laifin.
Kai yanzu aka ce ka faɗa wuta sai ka faɗa kawai don ka ji wani yana cewa laifin shugabanni sai ka faɗa. Yanzu in wani abu ne aka kama ka, kai me hujjarka? Ha ba mu yi ma kanmu adalci, mu gyara kawai, shine kawai magana.
Yanzu Malam Muhammadu, wace hanya ya kamata mu bi don wannan abun ba ƙaramin al'amari?
Hanya ɗaya za mu bi.
Na'am.
Hanyar da Allah ke so mu hau, ma'ana mu ji tsoron Allah, mu kyautata alaƙar mu da Allah da kuma tsakankanin mu mu mutane. Ya Allah, Kirista kake, Musulmi kake, bautan dodo kake, in dai kai ɗan Najeriya ne, ka san daidai, ka san ba daidai ba. Haka ne?
Gaskiya ne.
Da me yasa iyayenmu da kakannin suka zauna lafiya? Sanin ya kamata da son juna da tausayi da zumunci. Yanzu zumunci, rabon da ka je gurin Alhaji ɗan ƙolo wanka.
Muna waya.
Eh, in kuna waya, amma in ka je kallon me zai ma? Ka je don ka samu wani abu, tun da ya tajiri ne.
Aka yi kwanakin baya list ko suna na bai hito ba cikin sunayen da nace, haba Alhaji, haba Alhaji.
Sunanka?
Eh,
Kana kanin shi uwa ɗaya uba ɗaya?
Wani zakka ya sa ni wai sunana bai hito ba.
To ka ji Ka ji.
Akwai wasu wa'anda za a ba wa'anda sun yi mun hi su wadata.
Ai, ka ji
wani nan wadata ce, wai mun hi wasu wadata. Ka ji magana da
Eh, ai hawan hawa ne, wani ya hika ka wani, haka duniya take yi, ko ba gaskiya ba?
To abin da ya
Haka take. Amma dan Allah, abin da nake so, ka daina irin wannan addu'o'in da kake cewa ba za a taɓa zama lafiya ba. Kai haƙuri.
Muhammadu, Allah saka da alheri. Wato na husata matuƙar husata.
To ka husata, yanzu ya za ka iya?
Da raga lokacin da ka fara yi mana bayani, sai na ga gaskiyan magana, gaskiyan magana, wallahi muna da laifi.
Allah ya ba mu ikon gyara.
Muna da laifi.
Allah ya ba mu ikon gyara. Amin.
Na gode, Muhammadu.
To Allah dai shi rahama.
Allah ya amin, Allah shi ba Allah shi ba da
In tamu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Eh, mu yi haƙuri, mu so juna, mu gyara.
Gaskiya ne.
In muka gyara, Allah zai gyara mana.
Allah shi da Muhammadu.
Ba wai wani za a aiko bai zo shi, a cikin mu ake hidda shugabannin.
Gaskiya.
In mun lalace, lalatacce za a samu shi ma ya zo ya ci gaba da ƙona mu. In muka gyaru, cikin mu za a samu na kirki ya zo kuma ya ci gaba da yi mana abin da ya kamata. Me yasa shugabannin da ba a kukan su? Eh, haba, na baka lafiya.
Na gode.
Eh, da alkhairi.
A huta Allah
Ba da a gaida iyalin. A gaida Alhaji Dan Kola, in kun yi waya dai ka ce ina gaida shi.
In Allah ya In Allah ya
Eh, Allah ka amince da ni. Eh, insha Allah. Madalla.
Eh, to.